Mijin Matacciya, babi na 48. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunda Khalil ya fara faɗa mata saura kwana 2 su koma gida, duk take jin babu daɗi, kamar kar su tafi saboda yanzu ta yi sabo da shi, ta shaƙu da shi. Yanzu suna komawa gida zai fara yi mata wahalar gani. Sai dare, yau yana Kano, gobe yana Bauchi. Zama yayi kusa da ita yana murmushi, shigowar shi kenan. Hi, me yake damun ki ne? Shagwaɓa fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Na san idan muka koma gida zan daina ganin ka ko da yaushe. Murmushi yayi ya kama hannunta yana matsawa a hankali. Ke kuma kina son ganina ko da yaushe ko? Kai ta ɗaga masa, ƙwalla na shirin sako mata. Haɗa ta yi da jikinsa yana bubbuga bayanta alamar kulawa da rarrashi. A hankali ya zaro wani ɗan ƙaramin akwati daga cikin aljihunsa ya buɗe. Ya ciro ɗan ƙaramin zoben gold mai matuƙar kyau ya kama yatsanta. Sai da ya fara zura zoben cikin yatsan nata na tsakiya, sannan ta ɗago tana kallonsa cikin farin ciki. Ta sake rungume shi tana cewa, "Thank you, uncle, I love you." Ya faɗa kamar mai koyon magana. Ai duk sai ta ji ta ruɗe jin abin da ya fito daga bakinsa kamar cikin mafarki. Fuskar shi ya sake miƙa mata, ta ci gaba da yi masa ruwan kiss ta ko'ina. Ranar Alhamis da yamma suka sauka a Najeriya. Tsayawa kawai Khalil yayi yana kallon Hanan da Aryan lokacin da suka ruƙunƙume juna suna murna. Kamar yadda Hanan ta tsammata, washe gari Khalil ya soma tafiye-tafiyen nasa da ya saba. Kullum baya dawowa gidan sai dare. Wani lokacin ma sai ta yi bacci. Wannan watan ma da ya ga tana period sai duk ya ɓata rai, ya tsuke fuska. Daga ƙarshe sai cewa yayi Umara zai tura Hajiya da Umma Barira da Aryan su je su taya shi da addu'a ta samu ciki, tunda har yanzu ya ji shiru. Zaro ido Hanan ta yi, sannan cikin mamaki ta ce, "Kai uncle, dan rashin kunya Hajiyan zaka faɗa wa haka? Ni ai babu maganar da bama yi da Hajiya. Bari ma ki ga." Ganin zai ɗauki wayar shi ya sa ta riga shi ɗauka ta gudu. Silifas ɗin shi ya saka ya bi bayanta har zuwa sashenta. Tsaye ya same ta a wajen tana yi masa bincike a wayar. "Duk abin da kika gani babu ruwana, binciken ki ne ya ja miki. Dan na yi budurwa jiya." Murmushi ta yi ta yi tsalle ta dalla bayansa tana tambayar shi, "Wai ina Nura PA?" Saboda kwana 2 bata ganin sa. Riƙe ta yayi sosai a bayan shi sannan ya bata amsa, "Na kore shi tuntuni." "Saboda me?" "Saboda na ga yana ƙoƙarin shiga gonata." "To uncle, kuma ba sai ka bar shi ba, iyakaci fa idan ya gama noman shi ya." Bata ƙarasa ba ta ji ya birkito ta ta dawo gaba. Maƙalƙale shi tayi da ƙafafuwanta. Idonta cikin nashi yake kallon ta. "Kin kuwa san abin da kike faɗa? Shine fa wannan da ya rinƙa yi miki text message ɗin nan, har da sake sabon layi saboda ya zaci ba zan gane shi ba." Shiru tayi a ranta tana cewa lallai kam biri yayi kama da mutum. Ashe shi yasa idan ya shigo cikin gidan ko da yaushe idon shi a kanta. Kamar yadda Khalil ya ce, sai da ya tura Hajiya da Umma Barira Umara, amma banda Aryan, saboda shi lokacin suna yin exams a school. Shi yasa Khalil ya jira sai bayan ya gama. Suna yin hutu kuwa suka tafi tasu umarar, shi da Aryan da Hanan. Bayan sun gama suka nufi ƙasar da suke so. Daga can kuma suka wuce Australia. Hanan kam ta ga manya-manyan birane, kuma ta sha tarairaya wurin Khalil. Tun daga can take jin jikinta yana wani irin canza mata, bata jin sa daidai. Amma dai bata faɗa wa Khalil ba har suka dawo gida Najeriya. Nan abu ya ci gaba da ƙaruwa. Kasala da ciwon jiki ga kuma yawan bacci da ke damunta. Ganin duk kuzarinta ya ragu ya sa Khalil kiran Dr. Al'amin. Test ɗin farko da dakta ya yi mata ya fahimci tana da juna biyu. Khalil ji yayi kamar ya goya ta, har Aryan ya rinƙa faɗawa wai ya kusa ya samu sister ko brother. Ita kam kyautar wata damsheshiyar 'yar sarƙar diamond ya bata. Kuma tun daga ranar kulawar da yake bata ta ƙaru. Lallaɓa ta yake yi kamar ƙwai. Ko da cikin ya girma kuwa ai Hanan daina fita ta yi. Wai ita kunya take ji, kaza da kaza. Dariya Khalil ya rinƙa yi mata, shi kuma yawonsa kawai yake yi, ba shi nan ba shi can. Yau yana wannan ƙasa, gobe yana waccan ƙasa. Waccan. Faɗar irin kulawar da Khalil ke baiwa Hanan ɓata baki ne ko kuma ƙauyanci. Domin yanzu ne ta gane ainihin irin soyayyar da yake iƙirarin yana yi mata. Kuma hatta hotunan Ramlat da a da yake ijiyewa su a.
Akan durowa gefen gadon baccinsa a yanzu duk ya kwashe su ya adana a inda ya dace. Hanan haihuwa ko yau ko gobe, domin cikinta ya gama tsufa kuma ya isa haihuwa. Tunda ta tashi yau dai haka haka take jin jikinta, amma da yake bata san ta kan abun ba, shi yasa bata kawo cewa haihuwa bace. Kuma dama jiya a sashen Khalil ta kwana. Shi kuma sai shegen rashin haƙuri duk da halin da take ciki. Lallaɓa ta yake ya sha sha'aninsa. Asubanci yayi, yau ya fita zai je ƙasar Ghana. Abinci ta zubo, soyayyen dankali da farfesun hanta, ta zauna kenan a gefen kujera. Ta ji wani abu ya tsinkare ta. Haka dai ta daure ta cuccusa dankalin ta sha ruwa, nan fa ta ji ciwo kamar ƙaruwa yake yi. Kafin wani lokaci har ciwon ya tsananta. Umma ta kira a waya, babu ɓata lokaci suka tafi asibitin da take zuwa awo, wato Alkhairi Clinic and Maternity. Tun safe take naƙuda, amma har dare bata haihu ba. Khalil yana can amma hankalinsa yana gida, musamman ma da ya kira Hanan bai same ta ba. Wayar Umma da Aryan kuma duk ba a ɗauka ba idan ya kira. Daren ranar Hanan bata yi bacci ba saboda da ciwon naƙudar ta kwana. Zuwa asuba ta haifo ƙaton jaririnta sanɓalele. Da ƙyar ta iya bacci saboda azabar da take ji a tare da ita. Ƙarshe ma sai da aka haɗa da yi mata allurar bacci. Sai a lokacin Umma ta samu zarafan kiran 'yan uwa da abokan arziki ta sanar musu da haihuwar Hanan. Ai tun a ranar 'yan uwa suka yi wa garin Abuja cincirindo. Don asibitin cika yayi tab da 'yan uwan Khalil da na Hanan. Shi ma Khalil a daren ranar ya dawo. Lokacin da ya shiga ɗakin tana kwance an gama yi mata ƙarin ruwa tana bacci. Goshinta yayi kissing ya shafi kumatunta, sannan ya fita cike da farin ciki marar misaltuwa. Ita Hanan bata san yana yi ba saboda bacci ne take yin sa kamar wata 'yar ƙauye. Ga uban ciwon da ke damunta wanda bai sake ta ba har yanzu. Washe gari tun da sassafe Khalil ya dawo asibitin shi da Aryan. Zuba musu ido kawai ta yi tana kallon su saboda yadda ta ga sun ƙwaƙwamushe jaririn. Saboda yadda suke ta murna suna tare da shi.
Kafatanin ilahirinsu kaf hada mama.
Wanda Khalil ya yi wa huɗuba da Muhammad Ayyan.
Ganin girman jaririn ya sa Anty Salaha cewa ai dole ta sha wahala.
Kwananta 3 suka koma gida, kuma a ranar kaf 'yan gidansu suka zo. Ji jariri kamar ɗan kwana 40. Ita dai bata ma magana, don ko zama sai da dabara sakamakon irin uban ɗinkin da ta sha. Tafiya ma wannan ba son yin ta take yi ba, sai da ta zama dole. Lura da yadda take ciccije leɓe idan tana zaune ko tana tafiya, Khalil ya yi. Nan ya sa ta a gaba da tambayar menene matsalar. Turo baki ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Ni da aka ɗinke ni kamar bayan ƙwarya?" Insha Allah an yi na farko kuma an yi na ƙarshe. Ai hakan ba za ta sake faruwa ba. Abin da ya ce ya sa ta yin watsi ma da maganar, saboda duk tunaninta ba zai iya yin abin da ya faɗa ba. Bata san shi abin da yake nufi ba, shine ba zai sake barinta ta haihu a ƙasar nan ba. Gara ya fitar da ita ƙasashen ƙetare, ko da kuwa tattalin arzikinsa zai ƙare. Haka dai aka yi suna aka gama, mai jego babu cikakkiyar lafiya. Anty Salaha da Umma Barira su ne ke tare da ita, suna kula da ita. Bayan suna da kwana 2, ta ji kamar akwai matsala, nan ta faɗa wa Anty Salaha, babu shiri suka koma asibiti. Wani ɗinkin aka sake yi mata, domin wancan ya warware. Da kuka suka dawo gida, tana ta kuka. A haka Khalil ya zo ya same ta. Zama ya yi kusa da ita ya rungume ta jikinsa, yana rarrashinta. "Uncle, zafi, mutum kamar zai suma, ko zai mutu. Ni wallahi ba zan ƙara haihuwa ba ma." "A'a Sa'ada, wahala ai mai wucewa ce, insha Allah ba za ki sake shan wahala kamar wannan ba wurin haihuwa." Da ƙyar ya samu ya rarrashe ta ta yi shiru, ta daina kukan nan. Aka ci gaba da lallaɓa ta. Su Umma na kulawa da ita, shi kuwa jariri da yake yana samun abincinsa yana ƙoshi, nan da nan ya sake zama ƙato. Don ko Aryan baya iya ɗaukar sa, sai dai idan yana zaune a bashi shi. Ita ma mai jegon ba a barta a baya ba wurin murmurewa da sake ƙara samun kumari, domin ita ma ta cika ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Sai yanzu ta yarda da batun mutane da suke cewa kuɗi na gyara mutum, haka duk muninka yana ƙara maka kyau. Kafin 40 ta samu ta warke ta yi fes da ita. Amma duk da haka ba ta sakin jiki da Khalil, kuma shi ma baya takurawa saboda yana son ta huta sosai. Kullum da daddare dai yana kasancewa da su ita da Aryan da Ayyan, su raba dare a sashensu suna hira.
Anty Salaha kuwa ganin Hanan ta warke yasa ta tattarawa ta tafi. Saboda ta bar yara a gida, duk hankalinta yana gare su. Tunda Anty Salaha ta tafi kuma Hanan ta koma sashen Khalil da kwana ita da jaririnsu. Can suke tafiya su yi baccin su cikin natsuwa da kulawa. Domin ko tashin dare Ayyan yayi zai yi rigima, Khalil ke ɗaukar sa ya rarrashe shi. Watan Ayyan 2 Hanan ta shirya ta tafi gida. Kuma ita ce har Gombe domin ziyara ta yi ba kaɗan ba. Sai da ta yi sati 2, ta je nan ta je can. Duk wasu danginta da na Khalil lungu da saƙo babu inda bata je ba. Ta kai Ayyan an gan shi, wanda kamar su ɗaya da Aryan, saboda duk Khalil suka ɗebo. Kafin ta baro Gombe sai da aka yi mata ƙunshi da kitso, sannan Zaid ya mayar da ita. Lokacin da ta koma bata samu Khalil ba, domin ya tafi wata ƙasar, wanda bata san dalili ba. Gyara jikinta ta ci gaba da yi har zuwa ranar da zai dawo. Bayan dawowarta da kwana 2 shi ma ya sauka, amma ofis ya wuce bai ƙaraso gida ba sai dare. Kwalliya ta ci sosai cikin doguwar riga ta material, ta sha turare mai sanyin ƙamshi. Yana ɗauke da Ayyan a kafaɗarsa, wanda ya karɓe shi hannun Umma. Aryan na biye da shi. A sashen shi ya same ta tana shirya masa tebul. Ganin irin adon da ta caɓa ya sa shi yin murmushi ya nemi wuri ya zauna. Sannu da zuwa uncle. Yauwa, irin wannan kwalliya haka? Ko an shirya karɓata ne yau? Murmushi ta yi ta ƙarasa kusa da su. Kai uncle, ai tambaya na yi. Kuma shi yasa na yi miki da yaren da Aryan ba zai gane ba. An shirya tarbana ko yau? Kafaɗa ta maƙale ta ce a'a, ƙarya kike, yau dai dole a karɓe ni, tunda ai an huta, kuma zafin haihuwar ya tafi. Dariya ta yi ta miƙa hannu ta karɓi Ayyan tana faɗin, zo nan mu bar uncle ya je ya shirya ya zo ya ci abinci. Tare suka rankaya zuwa ɗakin nasa banda Aryan wanda ya koma wurin Umma. Ita ta taimaka masa yayi wanka sannan ya shirya cikin kayan shan iska saboda shi mutum ne mai jin zafi. Gashi bai da wata ƙiba ta a zo a gani, amma sai jin zafi. Falo suka koma ta bashi abinci ya ci, daga nan ta tafi sashenta domin yin shirin bacci. Yau kam ta yi shirin da Khalil ba zai kira ta da 'yar ƙauye ba. Ita ma 'yar birni ta zama, domin rigar baccin da ta saka kaɗai ta isa ta tabbatar masa da haka. Kuma kalar da ya fi muradi ce, wato fari. Yana zaune riƙe da wani littafi a hannunsa kishingiɗe saman sofa a cikin bedroom ɗinsa ta shiga. Bayan ta kwantar da Ayyan ta nufe sa. A cikin jikinsa ta zauna tana cire hijabin da ke jikinta. Wow, kin yi kyau, ya faɗa yana shafa kitson kanta. Tun a nan labari ya soma canzawa har suka dangana ga gadon barcinsu. Amma kuma yau sam ta lura kamar bai da kuzari. Kai kamar ma dan ita yake jagorantar tafiyar ba wai dan kanshi ba. Uncle, ko in kawo maka kofi ɗin ne? No, ita dai yau ganinsa take yi kamar wani marar lafiya. Kuma duk zumuɗinsa yau kam jikinsa a sanyaye yake. Bayan wani dogon lokaci ta yi bacci ta farka ta gan shi zaune ya tallafa kumatunsa da hannuwan shi. Abin ya yi matuƙar bata mamaki. Cike da bacci ta tashi zaune. Uncle, wai lafiya kuwa? Me ke damun ka ne? Kama ta yi suka kwanta ya kwantar da kanshi a ƙirjinta. Bayan ya rungume ta. Babu abin da ke damuna. Mu yi bacci. A'a uncle, wallahi da akwai abin da ke damun ka. Damun ka. Babu. Jin ya ƙi faɗa mata ya sa ta ture shi ta miƙe za ta bar ɗakin tana masifa. Tunda baka ɗauke ni abokiyar shawararka ba, kuma baka kallo na abokiyar taya ka farin ciki ko saɓanin haka. Tashi yayi ya riƙo ta da ƙyar ya kwantar da ita tana ta zizzillewa. Binta yayi ya kasa mata nauyinsa ta yadda ba za ta iya tashi ba. Ni fa ba zan kwana a ɗakin nan ba. Dariya yayi sannan ya shafi kumatunta. Kwana kuma na nawa Sa'ada? Jiya kam ai kin kwana, saura yau kuma. To ba ka ƙi ka faɗa min damuwarka ba? Sa'ada, ban da lafiya. Insha Allah zan koma ƙasar waje next month, za su yi min aiki. Tashi zaune ta yi yunƙurin yi, ya hana ta. Babu ɓata lokaci ta fara hawaye tana ta tambayar rashin lafiyar da ke damunsa. Amma ya ƙi faɗa. Kawai dai ya ce mata wani wani abun ne shi ma bai san menene ba za su yi masa aiki. Da ƙyar ya lallaɓa ta suka koma bacci. Tun daga ranar hankalinta ya ƙi kwanciya, duk ta bi ta damu. Dan gani take yi kamar mutuwa zai yi ya bar ta. Shi ma kuma komai nashi cikin sanyin jiki yake gudanar da shi. Dan daga ƙarshe ma cewa yayi zai yi siginin ya bar aiki, Hajiya ta hana shi.
Haka dai ya ci gaba da fita aiki, kusan kullum yana fama da zazzaɓi mai zafi. Lokacin da zai tafi can ƙasar, tare da Hanan suka tafi, kuma a ranar da suka je. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.